Fassara abin da wannan Balarabin yake faɗa: dakarun Yemen sun fara da sunan Allah mai rahama mai jinƙai. Allah Ta'ala ya ce duk wanda ya afka muku, to ku afka mishi kamar yadda ya ka muku hari, kuma ku bi Allah da takawa. Ku sani cewa lalle Allah Ta'ala yana tare da salihan bayi. Lalle Allah maɗaukakin sarki ya yi gaskiya. Ya ƙara da cewa maƙiyanmu Amerika da Birtaniya a halin yanzu suna ci gaba da goyon bayan aikata laifuffukan haramtacciyar ƙasar Isra'ila a Gaza. Mummunan farmakin da suka kai ya yi sanadiyar mutuwar shahidanmu shida da kuma raunata biyar daga cikin dakarun sojanmu. Maƙiyanmu Amerika da Birtaniya suna da cikakken alhaki kan ta'addancin da suke yi akan al'umman jamhuriyar Yemen. Ba za ta saɓu ba, bindiga a ruwa, dole sai an hukunta su. Sojojin Yemen ba za su yi ƙasa a gwiwa ba wajen mai da martani kan makiya don kare ƙasarsu ta Yemen. Wuce gona da iri ba zai kawar da ƙasar Yemen daga goyon bayan rashin goyon bayan zaluncin da ake wa al'ummar ƙasar Falastin ba. Ya ƙara da cewa sojan ƙasar Yemen sun ci gaba da tabbatar da hana jiragen ƙasar Isra'il da kuma sauran jiragen ruwa da aka mamaye ƙasar Falastin zirga-zirga a cikin bahar ruwan ƙasarsu. A ƙarshe ya ce hasbunallah wa ni'mal wakil. Allah ya ishe mu, shine mafificin al'amuranmu, kuma shine mafifici majibinci, kuma shine mafi alkhairin al'amuranmu, kuma shine zai taimakan al'ummar ƙasar Yemen, kuma nasara ta ƙasar Yemen ce insha Allah. Allahu Akbar. Menene ra'ayinku game da wannan bidiyon? Nagode, ma'assalama.
في البحرين العربي والأحمر. والله حسبنا ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير.